Kainuwa Dashen Allah. Littafi na ɗaya da uku. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Tsira da amincinsa su kara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aike, Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Kainuwa Dashen Allah, littafi na ɗaya da uku za mu shige. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a na ɗaya da biyu mun dakata ne a daidai inda sannan ina ganin in har na nuna damuwata akan mahaifiyar da ta haife ni, ya Fulani wato mahaifiyarsa ta yanzu za ta ji. Turab ya kura mata ido yana nazarin kalamanta. Can ya ce, "You are indeed a good woman. Sai dai jin zancen nan naki ya sa na fara tunanin ban kai qualification na aurenki ba. Kin cancanci saurayin da zai so ki kamar ransa, wanda zai kula da ke har rabuwa ta rai da rai." Hannu ta sa ta goge hawayen da ya ɗan gangaro ta kwarmin idonta. Tana murmushi ta ce, "Kai baka da confidence na sona kamar haka?" Ji ta yi yayi shiru, sai dai yanayin kallon da yake mata ya canza. Kallonsa ta ce, "Me kake nufi?" Ya ce, "Bilkisu, ina da abubuwa da dama a gabana wanda sai na ga sun kammala ne hankalina zai kwanta. Ba ni da lokacin soyayya ko farin ciki sai na ga mutumin nan an musu sai na ga mutanen nan an musu hukunci." Shiru yayi don tuno abin da aka ma mahaifiyarsa. Bai yi tsammani ba, bai kuma ji alamun tasowarta ba, sai gani yayi ta miƙo mai kofi. Kallon ta ya idanuwansa sun yi ja, sannan ya kalli kofin ruwa ne a ciki, alama ta yi da kai akan ya amsa. Hannu ya sa ya amsa yana murmushi ya ce, "Sorry." Katse shi ta yi ta ce, "Na ji daɗi." Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Na ji daɗin yadda ka nuna min yarda har kake sanar da ni hakan." Kofin ya ajiye bayan ya shanye ruwan ciki ya ce, "Bilkisu, ai." Kara katse shi ta yi ta ce, "Is okay, na fahimce ka, na kuma san tabbas akwai wahalhalu da ka sha ko fansar wani abu da kake son ɗauka. Sai dai ina so in taimake ka wurin ɗaukar wannan fansar. Ba zan nemi soyayyarka ba har sai ka kammala abin da za ka yi. Sai dai kai ma ba zan yarda ka so wata ba har zuwa wannan lokacin. In kuwa har da wacce kake so yanzu, ina so ka ajiye soyayyar a iyakacin zuciyarka har sai ka gama aiwatar da abin da za ka yi. A wannan lokacin ne nake so ka tambaye ni abu ɗaya." Idanuwansa na kanta ta ci gaba. "Ina so ka tambaye ni in har ban yi da na sanin aurenka ba. In har na ce ma ban yi da na sani ba, to ina so ka tirsasa zuciyarka ta so ni in har aka kai wannan lokacin ba ka so na. In kuma har na ce na yi da na sani, ina so ka tambaye ni abin da nake so a wannan lokacin." Tana gama faɗar haka ta koma ta zauna, sannan ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Deal?" Bai san da wani murmushi ya bayyana a fuskarsa ba, yana murmushi ya ce, "Deal. Sannan na ji daɗi da kalamanki. Ba saki a tsarin aurena ko da shi kike tunani a ƙarshe. Sannan yadda kika amince da ni ba tare da kin ji abin da nake son aikatawa ba, zan yi ƙoƙari wajen ganin baki da na sanin aurena ba. A tare suka sakar ma juna murmushin nan ta mai alama da hannu akan ya ci abin da aka kawo masa. Tabbas tana bala'in son yaran nan, ko da kuwa za ta yi da na sani akan aurensa, ba ta ji za ta iya rabuwa da shi a wannan lokacin. Sai dai ta ɗau alwashin taimaka mai da taya shi ɗaukar fansa akan duk wani wanda ya cutar da shi, ko da kuwa za ta yi amfani da ƙarfin mulki na mahaifinta ne. Kamar ya san me take tunani, ji ta ya ce, "For you, dole ne ma na nemi yafiyarki, sai dai zan nema ne in na gama komai. Is that okay?" Kai ta jinjina mai alamar e, ta bi shi da kallo na so tsantsa. Bayan sun gama hira ne ya mata sallama, sannan ya miƙe har ya fara tafiya, sai kuma ya juyo ya tako a hankali zuwa inda take. A warwaro ya ajiye mata wanda suke cikin gidansu, sannan cikin magana mai kama da raɗa ya ce, "Da kunyar badawa nake yi, sai dai ba ni na siya ba, Sabi'u ne ya siyo." Miƙewa ya fara tafiya. Kallonsa ta yi tana murmushi ta ce, "Na gode." Bai kara magana ba, ya yi gaba yana murmushi. Tabbas Bilkisu ta samu daraja a idanuwansa, yana ji zai iya zama da ita a rayuwar aure, don dama ya ma cire burin ganinsa da Khadija daga sanda ya ji abin da mahaifinta ya musu. Ko da santa zai zama ajalinsa, ba zai taɓa yarda ya bakanta ran mahaifiyarsa akan ya mace ba. Duk yadda ta so ta danne zuciyarta ta kwanta, ta kasa. Miƙewa ta yi ta zura alkyabbarta, sannan ta kalli mai kula da ita ta ce, Yau kwanan waye? Kasa ta yi da kai ta ce, naki ne ranki ya daɗe. Magajiya ta ɗan ɗaga gira sama sannan ta ce, mu je. Ina son ganin mai martaba. Ta yi mamaki sosai don rabon da Magajiya ta je turakar mai martaba da niyyar kwana har ta manta. Haka suka fito suka nufi ɓangaren mai martaba. Sun je shiga soro ɓangaren nasa suka ji ana gulmar Abdulmajid da Mairo. Ɗayar ta ce, wallahi jakadiya ce ta gansu da ita. Amin, wallahi jakadiya ce ta gansu da idanta, ‘yar gidan Bardan ta fito daga ɓangaren Yarima. Magajiya ta cusa kai suna ganinta suka rude a tsorace suka tsugunna suka ce, barkanki da zuwa Magajiya. Kallon su ta yi fuskar ta ɗauke da izza ta ce, ina son dukanku ku je ɓangare na ku jira ni, kada kuma ku manta a tsaye nake so ku tsaya har na iso. Kararun kufawa suka yi suna neman ba da haƙuri. Wani kallo ta musu da ɗaya suka ja bakin su ɗif suka yi shiru. Nan suka karasa ciki. Jakadiya ce ta fito da sauri, kana kallonta za ka gane abinci take ci. Ta taso wani banzan kallo Magajiya ta mata, da sauri ta rusuna tana gaishe ta. Magajiya bata amsa ba sai alamu da ta mata na ta mata iso. Miƙewa ta yi ta nufi ɓangaren sarki. Rubuce-rubuce yake ta yi yana jin sallamar jakadiya, ya yi saurin haɗe takardun nan ya sa a kasan kafet ɗin da yake kai. Jakadiya ta shigo ta gaishe shi sannan ta sanar mai da zuwan Magajiya. Alama kawai ya mata da kai akan ta shigo. Magajiya ta shigo ta zauna a inda ta saba zama. Sannan ta kalle shi ta ce, barka da dare takawa. Sarki ya amsa sannan ya ce, lafiya dai da daddaren nan? Ta ce, ina tunanin yau kwanan ta ne. Amin, sarki ya amsa sannan ya ce, lafiya dai da daddaren nan? Ta ce, ina tunanin yau kwana na ne. Bana ji na cancanci in ji wannan kalmar daga bakinka. Kwana. A tun wani karnin kenan? Murmushi ta yi sannan ta ce, Turab na garin Kano ko? Kallonta ya yi sai dai bai amsa mata ba. A ransa ya ce, abin da ya kawo ki kenan. Murmushi ne ya bayyana a fuskarta ta ce, na yaba da ɗana Turab, ba shakka yana da hazaka da tunani. Ina kuma kara gode mai da maganin da ya bani. Sarki ya jinjina kai ya ce, ai dama hakkin ɗa ne ya kula da uwarsa. In har ita uwar tana neman cutar da shi to shi ya kamata ya nuna mata yana santa. Kura mai ido ta yi don tsaf. Amin, kura mai ido ta yi don tsaf ta gane magana yake daɓa mata. Iska ta fisgar kaɗan ta ce, haka ne, sai dai ina so uban ɗan ya ci gaba da nuna ma ɗan nan hanyar da zai kula da mahaifiyar tasa. Murmushi mai martaba ya sake tare da ɗan juya kai kaɗan har zai yi magana sai kuma ya fasa. Kallonsa ta yi don fuskarta cikin fara'a ta ce, yaushe za ka yi ma babban ɗanka mata? Don na tabbatar kana da babban buri a kansa, shi yasa ka kasa yi mai cikin gaggawa. Ya fahimci me take son cewa, hakan yasa ya ce, ni ai ni da ke na ɗaura buri a kansa, shi yasa na yi tunanin barinki ki nemo masa mata. Fuskarta ta tsuke don tabbas ta ji haushin maganarsa. Takarda ta ɗauko ta taso a hankali ta zo ta ajiye mai a gabansa. Kallon takardar yayi ya ce, na menene? Ta ce, tuni nake maka akan rubutu da kai na cewa Abdulmajid ne zai gaje ka. Fuskar shi ya ɗaure ya ce, sai aka yi yaya kuma? Kallonsa ta ce, ba abin da aka yi takawa. Kawai dai ina tunatar da kai ne saboda tsaro. Tsaro? Kina tunanin wannan takardar kaɗai za ta iya canja abin da ke zuciyata? Idanunta ne suka canja ta kalle shi. Ya ce, eh, kina tunanin ita za ta canja min ra'ayi? In na ce ba ni na yi ba fa? Kallon tsananin mamaki ta mai. Sam ta ma kasa magana. Murmushi ya sakar mata sannan ya kamo hannayenta yana shafa samansu. Ya ce, kin taɓa ji na ce miki ina so in ɗaura Turab a kan mulki? Ba na so ki dinga zargin abin da baki ji daga bakina ba. Ko warkewa baki ba, kin sa abin da bashi da tabbas a ranki. Wani kallo ta mai don tabbas ta san bakar magana yake gaya mata a cikurkuɗe. Kai ta ɗan rankwafa saitin kuncinsa kamar mai shirin sumbatar sa sannan ta ce, ina fatan takawa zai tsaya kan maganarsa. Juyawa ya yi inda bakinta yake, hakan ya sa bakinsu suka kusa sumbatar juna.
Wani lallausan murmushi ya mata ya ce, "Ba na ji na ɗaura ki akan mai bani shawara." Fuskar ta ce ta canza, hakan ya sa ta miƙe tsaye ta ce, "Ranka ya daɗe, zan koma." Alama ya mata da ido akan ga fili ga mai doki. Duk yanda ka so ka gane ranta a ɓace yake, ba za ka taɓa ganewa ba saboda fuskarta ɗauke take da annishuwa. Jakadiya tana ganin ta ta taho da sauri. Magajiya ta kalle ta ta ce, "Biyo ni." Haka kawai ta faɗa ta yi gaba. Haka jakadiya ta bi ta har suka isa ɓangarenta. Ta wuce cikin ɗakinta, nan ma jakadiya ta bi ta. Bayan sun shiga ta juyo ta ce, "Rufe ƙofar." Gaban jakadiya ne ya faɗi, ta tura ƙofar a hankali, ya rage daga ita sai magajiya. A jikin ƙofar jakadiya ta tsaya tana tunanin abin cewa. A hankali magajiya ta tako har inda take, fuskarta ta yi bala'in canzawa zuwa tsananin ɓacin rai. Tana zuwa kusa da ita ta ɗaga hannunta ta zuba ma jakadiya mari. Da yake san bata yi zaton hakan ba, jin marin ya sa hankalinta ya yi tsananin tashi. Kanta ta kasa amin kanta na kasa, sai dai hankalinta ya tashi, sannan takaici ya cika ta. Kamar ta duk girmanta, akalla ta tabbata ta ba jakadiya shekara 4, amma ko kunya ta sharara mata mari. Magajiya ta kalle ta sannan ta ce, "Ɗago." Jakadiya ta ɗago, sai dai yanzu ta dake ta ce, "Mai na miki? Bana ji na yi wani abu da ya cancanci duka." Magajiya ta kunne ido ta ce, "Ke har kin isa ki dinga yaɗa gulma akan Abdulmajid ɗan nawa? Da alama kin gaji da aikinki." Ɗan jakadiya ya kara tunzura, ji ta yi tsoron da ke zuciyarta ya kau. Ta kalle ta ta ce, "Magajiya, ɗanki kika ce fa?" Gaban magajiya ne ya faɗi, ta juyo da sauri ta kalle ta. Jakadiya ta daure ta ce, "Sharri na masa? Kin tambaye shi da kanki kin ji wannan karan ya fara jan hannun Mairo zuwa ɓangarensa. Sannan maganar aiki da kike yi, ni da kaina zan sauka in lokaci na yayi. Ina sanar da ke hakan ne domin kar a kai ni bango, don zan iya sanar ma Yarima Trap komai." Tana kaiwa nan ta risina ta ce, "Tuba nake ranki ya daɗe. In baki da wani saƙon zan koma. Kar mai martaba ya neme ni." Gaba ɗaya ma magajiya ta kasa magana, tana tsaye sororo har jakadiya ta fita. Tana fita magajiya ta saki wani kara na takaici ta ce, "Me yasa komai baya tafiya daidai? Dole ne na saita komai su koma yadda suke." Dagowa Barde yayi hankalinsa a tashe ya kalli Abdulmajid ya ce, "Yarima, me kake nufi?" Abdulmajid ya ce, "Mairo nake so, kuma zan aura, don gobe nake shirin sanar ma mai martaba, shi yasa na ga ya dace in sanar maka a matsayinka na mahaifinta." Barde cikin rawar murya ya ce, "Na kasa fahimtar ka ne ai, ta yaya kamar kai zaka ce kana son Mairo? Ta yaya? Don Allah Yarima, ka bar maganar nan a nan." Abdulmajid ya miƙe tsaye ya ce, "Zan jira a waje, ina so ka turo min Mairo in ganta kafin na koma." Barde sam ya kasa yin komai, tsayawa ya yi sororo har Abdulmajid ya fita. Mairo kuwa da yanzu nan ummanta ta sanar da ita zuwan Abdulmajid ya sa ta shigo falon da gudu, ko sallama babu. Tana shiga ta tsaya ganin babanta jiki a sanye ta ce, "Baba." Kallon ta yayi a sanye ya ce, "Me nake ji Mairo?" Kai da girgiza da sauri ta ce, "Wallahi baba ba haka ba ne ba, shi kaɗai yake kiɗansa yake rawarsa. Kai ma ka sani baba, wallahi ni." Katse ta yayi da cewa, "Me yasa baki sanar da ni ba?" Hawaye na fara zuba mata tana girgiza kai ta ce, "Wallahi na ɗauka shirmansa ne, na kuma ɗauka zai hakura tunda na ce mai bana son sa." Miƙewa yayi ya ce, "Ki je, yana jiran ki a waje. Ma yi magana daga baya, ki je in har kina so komai ya rabu lafiya." Yana kaiwa nan yayi waje. Daɓas ta zauna a ƙasa, sai kuma ta miƙe a zuciye ta yi waje. Hisham zaune a falo, gefensa matarsa ce, sai kuma kasansu Khadija ce zaune kanta na kasa. Hisham ya kalli Khadija ya ce, "Khadija, ba za ki faɗa min me ke damun ki ba? Sam kin daina ko magana a gidan nan. Na tambaye ki ko baki da lafiya ne, kin ce ba haka ba ne ba. Ba za ki sanar da ni halin da kike ciki ba? Sai billahi ne ba kya so?" Kai ta girgiza ta ce, "Ba komai Abba." Ran Hisham ya ɓaci ya ce, "To uban me aka miki kika fito daga gidan sarki kina kuka?" Khadija ta kalle shi da sauri sannan ta mai da kanta kasa. Ganin ba ta da niyyar magana ya sa ya miƙe cikin takaici ya kalli mahaifiyar Khadija ya ce, Duk laifinki ne da ba kya kula da 'yar da kika haifa. Ya juya ya yi waje. Wannan kenan. Ɗayan ɓangaren ko Mairo ta daɗe a tsaye kafin ta yi waje cikin tsananin ɓacin rai. A tsaye ta gansa yana tsaye ya juya baya jikin motarsa, hannuwansa sanye cikin aljihun rigarsa. Ta ma rasa da me za ta karasa mai. Tsayawa ta yi kawai tana tunanin wace kalma ce mai tsananin muni da ya kamata ta faɗa mai. Juyowa ya yi don jikinsa ya bashi ana kallonsa. A hankali ya tako har inda take, tana tsaye kawai tana kallon shi. Yana zuwa inda take ya ce, aminci a gare ki matar Abdulmajid, ko in ce Gimbiya Maryam wacce za ta gaji magajiya. Wani kallon kawai ta mai don ta ma kasa magana. Murmushi ya yi sannan ya ɗan kara motsawa ya ce, kin rasa bakin magana ko? Na tabbata dama za ki fahimce ni, za ki kuma amince da soyayyata. Kallonsa ta cikin takaici sai kawai ta tsarkar da yawu ta gefensa, ta juya za ta yi ciki. Ransa ya kai kololuwar gumɓaci. Da sauri ya sha gabanta ya ce, me kike nufi da abin da kika yi? Kyamata kike? Fuskarta a haɗe ta ce, kyamar halayyarka nake. Ta yaya za ka zo ka samu mahaifina bayan ka san ba son ka nake ba? Ko kana tunanin hakan da kai shine zai sa a aura maka ni? Labbansa ya ɗan ciza ya ce, me kika ɗauken? Kina tunanin sanar ma mahaifinki da na yi ne don in aure ki? Mayar ta mai kallon ba haka ba ne ba? Gira ya ɗaga mata yana kaɗa yatsunsa ya ce, kin makaro Mairo, don kuwa ba za ki taɓa jin shiri na akan aurenki ba. Sai dai na ɗau alkawari a zuciya. Na ɗau alkawari a zuwa daren yau za ki san matsayina a garin nan, za kuma ki san ni ɗin yaro ne ga Sarki Abdulsamad. Yana kaiwa nan ya juya ya shiga mota ya yi gaba. Da harara ta bi shi ta ce, ba zuwa dare ba, in ji an shafa fatiha a nan da awa ɗaya tak. Ta faɗa ta yi ciki abinta. Sabi'u ne ya miƙe daga kan kujerar da ya kwanta. Ya kalli Sabi'u ya ce, me kake tunanin mai martaba zai tambaye ka? Abu Turab da ke riƙe da littafin Riyadul Salihin yana dubawa ya ce, ina na sani, sannan me ya naka na damuwa da abin da bai shafe ka ba? Sabi'u ya ɗan yi ajiyar zuciya ya ce, yau ma tafiya za ka yi kenan, ka bar ni a nan ni kaɗai? Da alama dai ba amfanin rakiyar nan da na maka. Tsaki ya ce, kai dai wallahi akwai son jin gulma. Ni na shiga ciki. Ya miƙe ya shiga ɗaki. Sabi'u ya shafa kansa ya ce, a Sabi'u, ka zama ɗan ɗaki ni ba mace ba. Abu Turab kam yana shiga ya kwanta yana tunani. Ta yaya zai warware matsala da kuma hukunta waɗanda suka wulaƙanta mahaifiyarsa? Ina ma bai taɓa sanin Khadija ba a rayuwarsa. Ina ma ita ma muguwa ce irin iyayenta. Hakan shine zai sa ya ji daɗin hukunta su. Idanunsa ya runtsa da ƙarfi, bai san me yasa ba baya son Khadija ta ga wulakantar iyayenta, kuma ya zamana shine silar wulaƙanta su wanda take so tun tana karama. A da auren Bilkisu zai yi ne saboda ya kuntata wa magajiya da kuma umarni na sarki, sai dai a yanzu ya cire wannan a ransa, zai auri Bilkisu ne saboda raɗin kansa, tunda wacce yake so ba zai taɓa samu ba, to gwara ma ya aminta da wacce ta fahimce shi, wacce kuma ya yarda da ita. Mai rufa idanuwansa ya buɗe da ya tuno da ita wata zazzafar iska ya furzar. Tabbas dama shi ya san a rayuwarsa ba auren soyayya ba kuma farin ciki mai ɗorewa. Ya yanke wannan hukunci ne tun a sanda mahaifiyarsa ta sanar da shi komai. Wajen azahar ya yi kwalliya sosai don tabbatar riga ma ya saka. Don riga babbar riga ma ya saka, ya saka hula a kan sumarsa. Ya yi kyau sosai da sosai, ya saka takalminsa irin mai lankwasan nan na sarauta. A falo ya tada Sabi'u yana ta baccinsa, fita ya yi waje ya ga dogarawa guda biyu a tsaye da alama sun ɗan daɗe suna jiransa. Suna ganinsa suka matso kusa da shi suka gaida shi, ya ce, tun yaushe kuke nan? Ɗayan ya yi kasa da kai ya ce, tun ɗazu muka zo. Mai martaba ne ya ce mu tsaya a waje mu jira har sai ka fito, kar mu takura maka. Kai ya jinjina kawai ya ce mu je. Bilkisu ce ta shigo ɓangaren Fulani. Ta zauna kusa da ita sannan ta ce, Umma, da gaske baba ne ya ce miki za su fita da Turab? Fulani ta kalli Bilkisu sannan ta kalli Munira ta ce, uwar gulma, har kin kai mata rahoto? Munira ta ɓuya a bayan Bilkisu tana dariya. Fulani ta kalli Bilkisu ta ce, me?
Kina tsoron kar a wahalar da shi? Da sauri Bilkisu ta yi kasa da kai cikin kunya ta ce, Umma, wallahi ba haka nake nufi ba. Kawai dai abin ya ban mamaki ne ganin baya fita da kowa. Don ko su yaya ban taɓa ji an ce ya fita da wani daga cikinsu ba. Fulani ta murmusa ta ce, ni ma ɗazu ya aiko a faɗa min, sannan bai faɗa inda za su ba. Bilkisu ta yi kasa da kai tare da wasa da hannayenta tana murmushin kunya. Su biyu ne zaune a cikin mota a baya, sai mai tukawa da dogari ɗaya a gabansu. Sai da suka fara tafiya sannan sarki ya kalli Turab ya ce, baka tambayi ina za mu ba. Abu Turab ya yi kasa da kai ya ce, tuba nake ranka ya daɗe, amma ina ni ina tambaya. Sarki ya yi murmushi ya ce, a kowane ƙarshen wata ina fitowa in ga yanayi da halin da 'yan gari na suke, hakan na ƙara min ƙarfin gwiwa wajen kula da ba su haƙƙinsu. Abu Turab ya kalle shi cikin jin daɗi, sarki ya kamo hannunsa, hakan ya sa ya kalle shi cikin mamaki. Sarki ya mai murmushi ya ce, ban san dalili ba, ina ganin ka na ji gamsuwa da yabawa da kai da nai. Duk da na san hakan ya samu ƙarfi ne daga mukamin mahaifinka, sai dai duk da hakan matsayi da yarda da nake maka daban ce. Turab ya yi kasa da kai ya ce, godiya nake. Haka suka yi ta shiga gari guri-guri kafin daga ƙarshe su je wani katon gida wanda kana ganin sa kasan gida ne na sarauta, duba da zanen da ke jiki. Sai da suka shiga ciki, bafadan nan ya samu kulli ya buɗe gidan nan suka shiga ciki. Abinci ne kala-kala an shirya musu, an kuma ajiye, da alama dama ajiyewa aka yi kawai domin su. Bayan sun zauna sarki ya kalli Turab ya ce, Abu Turab. Kallon sa ya sannan ya yi saurin mai da kansa kasa ya ce, gani nan ranka ya daɗe. Mai martaba ya ce, Bilkisu ‘yata ce wacce duk cikin ‘ya'yana na fi ƙauna, ba wai don wani abu ba sai don maraicinta. Bata san mahaifiyarta ba, ita kanta mahaifiyarta ko riƙe ta bata yi ba, Allah ya amshi ranta. Hakan yasa nake tsoron aurar da ita saboda bana son ta auri wanda ba zai kular min da ita ba. Sai dai duk yanda na so ba yanda zan yi tun da mace ce ita. Abu Turab ya yi kasa da kai. Mai martaba ya kalle shi ya ce, Turab, ka kular min da Bilkisu. Wannan roƙo ne daga bakin mahaifi zuwa wanda zai kasance abokin rayuwa ga ‘yarsa, ba wai roko ba ne daga bakin sarki ba. Da sauri Abu Turab ya miƙe ya ɗora gwiwowinsa a ƙasa ya ce, ni ne ya kamata in yi roko in kuma yi godiya, sannan ba zan ma alkawarin ba ta kulawa wanda take samu a nan ba, don in na faɗa haka to tabbas na yi karya, sai dai in ce zan yi iya ƙoƙari na wajen ganin na ba ta kulawar da ya dace, sannan zan yi ƙoƙari wajen ganin ba ka yi da na sanin aura min ita ba. Kallo ɗaya zaka ma sarkin ka tabbatar ya gamsu ya kuma ji daɗin kalamansa. Miƙewa ya zo inda Turab yake, ya ɗaga shi sannan ya riƙe hannayensa ya ce, na gode Turab. Ni ne da godiya. Sarki ya zaunar da shi kusa da shi ya ce, mu ci abinci. Cikin kunya haka Turab yake cin abincin. Magajiya ce ta ɗau kofin da ke hannunta wanda take shan ruwa da shi ta shillo inda Abdulmajid yake, da sauri ya kauce. Idanunta karara suke nuna ɓacin rai ta ce, me auren Mairo? Abdulmajid ya daure ya ce, Umma, ki taimaka ki amince da ni, in har kika yarda da hakan ni kuma na miki alkawarin hawa mulkin garin nan. Cikin ɓacin rai ta ce, Abdulmajid, fita ka bani guri, sannan kar in sake jin maganar nan. Miƙewa yayi ya fito cikin ɓacin rai. Kofar ɗakinsa ya kalla bayan ya rufe ya ce, ki haƙuri Umma, wannan karan zan saɓa miki, don auren Mairo shine kaɗai zai sa in rama yawan da ta tofa a kusa da ni. Yayi gaba abinsa. Zaune yake a fada. Amin, zaune ake a fada a cike tab. Abdulmajid ya shigo ya zauna a gun zamansa sannan ya gaida sarki. Tun da ya shigo Barde gabansa ke faɗuwa. Bayan sarki ya amsa gaisuwarsa sannan Abdulmajid ya ce, ina da magana ranka ya daɗe. Nan aka bashi izinin magana. Durƙusawa ya yi alamar roko ya ce, ina neman alfarma gun mai martaba. Sarki cikin mamaki ya kalle shi ya ce, ina jinka. Abdulmajid ya kalli Barde wanda yake haɗa zufa sannan ya kalli Hisham wanda shi kansa ya kosa ya ji da wace magana Abdulmajid ya zo. Abdulmajid ya yi kasa da kai ya ce, Mairo 'yar gidan Barde nake so a aura min. Tsananin mamaki ne ya bayyana a idanun mai martaba, tashin hankalin da ke idanun Hisham kuwa ba a magana. Sarki ya kalle shi cikin mamaki sannan ya kalli Barde. Galadima ne ya yi caraf ya ce, masha Allah, wannan haɗin ya yi kuwa ranka ya daɗe.
Ba shakka wannan haɗin zai ƙarfafa zumuncin sarauta. Nan kowa ya fara faɗin gaskiya kam, gaskiya kam, gaskiya kam. Sarki ya kalli Barde ya ce, me kace? Barde ya daure ya ce, ai ‘'ya'yana da ni kaina umarninka ne, duk abin da ka yanke shi za a yi. Sarki ya ɗago ya kalli Abdulmajid. To fa da wace tsiya zai kalle sa, me ko zai ce masa? Ku bi ɗan Salma kawai don jin yadda za ta kaya. Sarki ya kalli Abdulmajid sannan ya kara kallon Barde wanda duk jikinsa ya gama mutuwa. Gyaran murya sarki yayi ya ce, zan duba maganarka, sannan bana jin hakan da kai ya kamata. Mahaifinta ya kamata ka sanar mawa, sannan ni ma ka samin ka faɗa min, hakan ne zai samu san abin da ya kamata. Ba wai dan kana ɗana ba za ka yi tunanin dole na maka duk abin da kake so. Abdulmajid ya yi kasa da kai ya ce, tuba nake yi. Bayan ya fito Hisham ya taho shi ma da sauri. Tsayar da shi ya yi ta hanyar kiran sunansa. Tsayawa ya yi sannan ya juyo ya kalli Hisham. Hisham cikin sauri ya karaso ya ce, Abdulmajid, menene hakan? Wace irin Mairo? Wace ce ita da har zaka zo cikin fada ka ce kana so a baka? Abdulmajid ya kalle shi cikin rashin kulawa da abin da ya faɗa ya ce, wacce nake so kuma zan aura. Hisham ya ce, Abdulmajid, ‘yar gidan Barde ce fa, me kake tunani? Ya ce, don ‘yar gidan Barde ce sai me? Ni wai kawu, me yasa kai da Umma ba kwa duba halin da nake ciki ne? Me yasa ba kwa tausaya wa soyayyar da nake mata? Mamaki ma sam ya hana Hisham magana. Abdulmajid bai jira jin wani abu ba, kawai yayi gaba. Yana ƙoƙarin shiga ɓangarensa, wata baiwa daga ɓangaren Magajiya ta ƙaraso da gudu ta ce, Yarima, ana kiranka. Nan ya juya zuwa ɓangaren Magajiya. A tsaye ganta a cikin ɗaki, yana shiga ya rufe ƙofa. Matsowa ta yi inda yake, ta zuba mai wani mari. Jikinsa sai da ya amsa. Tsoro ƙarara ne ya bayyana a idanuwansa don yanda ya ga ɓacin rai ƙarara a idanuwanta. A hankali ya zauna a inda ya fara zama, kansa na juyawa ta yi cikin tsananin takaici ta ce, Abdulmajid, kai har ka isa in ce kar ka yi abu ka yi? In haife ka a cikina ka ce kana neman ka fi ƙarfina? To bari ka ji, tun da nake a duniya duk wani buri nawa ba wanda ban cika sa ba, sai abu ɗaya wanda shi kaɗai ne nake da na sanin gangancin da na yi. Daga shi kuma bana buƙatar wani da na sanin a rayuwata. Baka isa ka yi ka sa ni bakin ciki ba. Katse ta yayi ya ce, Umma, yanzu menene aibin auren Mairo? Aibu shi kake son ji? Idan har ba so kake yi rayuwarka ta shiga cikin kunci ba, ka yi gaggawar janye maganar nan. Ya ce, in dai har a kusa da ni za ta yi kuncin, ni kam ba na jin zai damin. Kallonsa ta cikin tsananin mamaki ta ce, Abdulmajid. Kasa ya yi da kansa kawai bai ce komai ba. Lalle fa turka turka kenan. Ku dai kawai ku bibiyi ɗan Salma don jin yadda za ta kaya. Ku mu je zuwa kawai. To dai ku mu je kawai. Khadija ce ta yi sallama, bata jira ba ta shigo da sauri ciki. Magajiya ta kalle ta. Gaban Abdulmajid ta zo ta tsugunna ta ce, yaya, yanzu nan Umma ta aiko ni in kawo sako. Na ji ana zancen kana son auren Mairo. Yaya, me ke faruwa? Kansa ya kawar gefe, hawaye ne ya fara zubo mata. Ta shiga girgiza kai tana cewa, yaya, please ka bar maganar nan. Mairo ita ce ya Turab yake so, ta yaya za ku zama ku ne sanadiyar kuntata masa rayuwa? Na sani ba santa kake yi ba, in har ni ba zan zauna kusa da shi ba. Dan Allah yaya, ka bar ta ta zauna gun ya Turab. Kuka ne ya ci karfinta, mamaki ne karara ya bayyana a idanuwansu su duka su biyun. Magajiya ta juyo ta ce, Turab ne yake son wa Mairo? Khadija kuka kawai take yi tana cewa, don Allah yaya, ka janye maganar nan. Abdulmajid ya buga mata wani harara ya ce, Khadija, kina nufin saboda farin cikin Turab kina so ni in kuntata farin cikinsa? Farin cikinsa ya fiye miki? Kallonsa tai tana girgiza kai ta ce, ba haka bane ba yaya, in ka duba rayuwarsa za ka ga abin tausayi ne shi. Yaushe ya fara gani, sannan waye gare shi a kusa da shi? Ji ta yi an finciko ta, a tsorace ta ɗago, mahaifiyarta ta gani. Magajiya na tsaye tana mamakin abin da take ji. Hisham ya ce, akan wa kike kuka? Kallonsa ta yi sai dai bata ce komai ba. Cikin faɗa ya kara cewa, wancan karan ma a kansa kike kuka? A kansa kika daina magana? A kansa ne kike neman tura auren Saifullahi? Hawaye ne kawai ke zubo mata, sai dai kai kawai da take girgizawa. Hannu ya ɗaga Kamar zai dake ta, sai kuma ya fasa. Ya kalle ta cikin takaici ya ce, "Kin bani kunya, Khadija. Ya isa haka nan, Khadija, wuce ki shiga cikin ɗakin, maganar ta isa haka." Magajiya ta yi maganar cikin kakkausar murya. Khadija a hankali ta shiga ciki, jikinta duk yayi sanyi. Hisham kam bakin ciki ya sa ko motsi ya kasa. Yana bala'in son yarinyar. Magajiya ta kalli Hisham da Abdulmajid ta ce, "Ku bani guri, zan neme ku anjima." Nan kowa ya miƙe. Zama ta yi tare da haɗa hannayenta guri ɗaya, ta matse su ta yi shiru. Turab na san Mairo, Abdulmajid na san Mairo, sannan Khadija na son Turab. Dole ne ta fito da hanyar da zai sa komai ya warware mata. Lalle fa Allah sarki. Daga ɗayan ɓangaren, Mairo ta fito daga wanka tana shafa mai. Mahaifiyarta ta shigo ta ce, "Ki sauri ki sa kaya, mahaifinki na neman ki." Nan ta zura bakar doguwar riga bayan ta gama kimtsawa. Mayafin rigarta yana a kanta, ta fito zuwa falonsa. A zaune ta gan shi, ya yi shiru. Jin sallamarta ne ya sa ya dawo daga tunanin da yake yi. Zama ta yi sannan ta kara gaida shi. Kallon ta yi, idanuwansa duk sun canja, ya ce, "Mairo, Abdulmajid ya sanar ma sarki yana son aurenki." Idanunta ta zaro cikin tsananin tashin hankali ta ce, "Aure? Ni da shi?" Barde ya kakaro murmushi ya ce, "Kin fi kowa sanin kuma ban isa bijirewa umarnin sarki ba." Ya miƙe ya yi cikin ɗaki. Da alama ya shiga ne don kar ya ji tausayin ‘yar tasa. Mairo ta yi shiru a zaune don ta ma rasa ta inda za ta fara. Miƙewa na ga ta yi da sauri, ta zura takalminta ta yi waje. Tafiya take zuwa gidan sarki, tana tafe tana cewa, "Ya Turab, ya zan yi? Menene mafita?" Tunda ta shigo gidan ake gulmarta. Ɓangarensa ta nufa. A waje ta ga Garzali, da sauri ta ce, "Ya Turab fa?" Garzali ya ce, "Yana Kano." Taku biyu ta yi zuwa baya don ji ta yi kamar an kwaɗa mata abu. Cikin rikicewa ta nufi ɓangaren Basira. A zaune ta ganta tana shan fura. Ita kanta yau bata samu cin abinci ba sai yanzu da yamman nan. Basira tana ganin ta, tausayinta ya kama ta. Mairo ta karaso da sauri ta zube a gabanta ta ce, "Umma, ki taimaka min." Basira ta kalle ta cikin tsananin kulawa ta ce, "Mairo." Mairo idanunta suka ciko ta ce, Ba so na yake ba, Umma, haka ake so? So ake ta ƙarfi? Umma, kin san halayyar mutumin nan. Ni na hakura da ya Turab. Don da alama dama na so kaina da yawa ne, Umma, amma ba Abdulmajid ba. Don Allah Umma ki ta yi." Idanu ta rantsa don ji take kamar ta kwalla kara na bakin ciki. Basira ta matso da ita ta rungumo ta tana lallashinta. Kuka sosai Mairo take yi tana cewa, "Umma, ba Abdulmajid ɗin ba, Abdulmajid, dan Allah. Naji abun, naji abun koma wane ne, amma banda Abdulmajid." A can garin Kano kuwa, bayan sun dawo, a ƙofar shiga mai martaba ya kalli Turab ya ce, "In ka koma wannan karan, ka sa a turo domin sa rana, don ba a son masarauta ta jan magana." Turab ya ce, "Godiya nake, mai martaba." Bayan mai tuka motar ya yi fakin, wani bafade ne ya zo da gudu ya buɗe, sannan ya raɗa mai magana a kunne. Murmushi na ga yayi sannan ya kalli Abu Turab ya ce, "Turab, mu je kai ma kwa gaisa da minista." Abu Turab ya kalle shi, sai dai bai yi magana ba, ya bi bayansa. Wani ɓangare aka kai su, ɓangaren ya tsaru sosai. Wasu maza ne guda biyu a zaune, kana ganin su kaga uba da ɗa duba da yanayin kamar su. Suna ganin mai martaba suka miƙe, uban na murmushin jin daɗi. Sarki ma cikin fara'a ya kalle shi ya ce, "Malam Haruna, yau kai ne da kanka?" Wanda ya kira da Haruna ya karaso suka gaisa ya ce, "Tuba nake, ranka ya daɗe, da alama fishi ake da ni." Zama sarki yayi sannan suka kara gaisawa. Yaron nasa ne ya matso ya gaishe shi, shi ma Abu Turab ya gaida mutumin. Haruna ya kalli sarki ya ce, "Ga ɗana Saifullahi, kullum ina cewa zan kawo shi ya gaida kai, sai yau Allah ya yi." Saifullahi ya kara gaida shi. Sarki ya ce, "Na ji daɗi, ni kuma wannan sarkina ne." Mamaki ya kama Haruna, ya kara kallon Turab. Sarki ya ce, "Ɗan sarkin Zazzau ne Abu Turab." Fara'a ce ta kara bayyana a fuskar Haruna. Saifullahi ya kalli Abu Turab, Haruna ya kalli Turab ya ce, Ka ce na ganka kai tun yanzu kafin mu haɗa zuri'a." Turab ya mai kallon mamaki da rashin fahimta. Haruna ya kalli sarki ya ce, "Ai Saifullahi shine zai auri 'yar gidan waziri, sunanta Khadija." Wani mugun faɗuwar gaba.
Wani irin muguwar faɗuwa gabansa yayi, da sauri ya ɗago ya kalli Saifullahi wanda shi ma kallonsa yake yi. Idanu suka kafe ma juna, sarki shi kam bai kula da su ba, ya kalli Haruna ya ce, "Lallai minista, na taya kamar na Allah ya sanya alkhairi." Yana yin kallon da Abu Turab yake ma Saif ya sa Saifullahi ya ce, "Lafiya?" Turab ya yi saurin kau da kai ya ce, "Ba komai." Kallon mamaki Saif ya bi shi da shi don ya kasa fahimtar ma'anar kallon da yake mai. Miƙewa Turab ya yi ya kalli mai martaba, sannan ya yi kasa da kansa ya ce, "Bari na baku guri." Ya faɗa kansa na kasa. Sarki ya jinjina kai yana murmusawa ya ce, "To Turab, ka je ka huta." Gaida mahaifin Saif ya yi sannan ya musu sallama ya yi waje. Jiya ya an ce ina magana. Tsayawa ya yi tare da juyowa don duba mai magana. Saif ya gani ya tsaya daga kan barandan. Sakowa ya yi ya nufo shi. Tun da ya taho Turab yake bin sa da kallo. Ni kaina ban san me yake ayyanawa a ransa ba. Saif ya karaso sannan ya saki fuska ya ce, "Na ga kamar bai dace mu rabu ba ba tare da sanin junanmu ba. Duba da yanayin nan gaba za mu zama dangin juna." Dangi, Abu Turab ya faɗa sannan ya murmusa ya ce, "Ya ma kace sunan Saif?" Turab ya jinjina kai ya ce, "Saifullahi, sai dai ka yi mantuwa, Abdulmajid za ka faɗa ma haka ba ni ba." Saif ya kalli Turab, tabbas ya ji haushin maganarsa, ya ce, "Amma na ɗauka." Turab ya katse shi ya ce, "Allah ya sanya alkhairi." Ya juya ya tafi. Dangin juna, ya karasa maimaita kalmar tare da jan tsaki ya ce, "Kamar raina min hankali." Yana shiga masaukinsu Sabi'u ya taso daga zaunen da yake ya ce, "Ka dawo sirikinmu?" Turab ya buga mai wani kallo ya ce, "Wai ni har wani ɗan rainin hankali zai kallon ya ce wai mun kusa zama dangin juna? Hmm hmm hmm. Amma ya gama raina ni. Ya ma raina min hankali." Ya karasa maganar tare da zama. Sabi'u cikin mamaki ya kalle shi ya ce, "Ni kam kai da waye?" Turab ya ja tsaki ya ce, "Wai wani Saif ko Khadija yake so ko Khadija zai aura, ni ban ma sani ba." Sabi'u ya tuntsire da dariya ya ce, "Turab, kai ne?" Kallonsa Turab ya yi bai ce komai ba sai dai takaicin dariyar da yake yi. Sabi'u ya matso kusa da shi ya ce, "Khadijanka, eh mana." Sai kuma ya yi shiru sannan ya yi saurin miƙewa tsaye ya ce, "Wace irin banzar tambaya ce wannan? Ban gane Khadija ta ba. Wai kai Sabi'u, me yasa ka iya abin haushi ne?" Sabi'u ya ce, "Oh, abin haushi? Sai na ga kamar kashi ne ya ciwo ka kake buƙatar tausa." Turab ya buga mai wani banzan kallo ya ce, "Kishi. Kai fa sai a hankali wallahi," ya faɗa tare da shigewa ɗaki. Yana ji Sabi'u na cewa, "Kar ka manta an jima za ka je gaida Fulani mijin Gimbiya." Yana shigewa ɗaki ya zauna a bakin gado ya ce, "Me ya same ni? Why? Why I'm acting like this?" Sai kuma ya nuna kansa cikin mamaki ya ce, "Don't tell me kishi nake." Kai ya girgiza da sauri ya ce, "Ina ta yaya ma zan yi kishi akan wacce take zuri'ar maƙiyana?" Yin baya yayi ya kwanta akan gado. Yana takaicin wannan abu. Ina ma shi kam bai san Khadija ba a rayuwarsa. A can Zaria kuwa Magajiya ta rasa abin da ya kamata ta yi. Ta daɗe tana tunani kafin daga baya ta wuce cikin ɗakinta. A zaune a kasa ta tarar da Khadija, tana ganin ta kasan tana cikin wani hali. Magajiya ta karaso kusa da ita ta ce, "Mama na, miƙe," ta faɗa tare da miƙo mata hannu. A hankali Khadija ta tashi sannan ta zaunar da ita a bakin gado, ita ma ta zauna a kusa da ita. Hannayenta ta riko ta ce, "Khadija, san Abu Turab. Khadija, san Abu Turab kike?" Ɗagowa ta yi da sauri ta zuba ma Magajiya idanuwanta waɗanda suka cika fal da hawaye, sai dai bata iya bata amsa ba. Magajiya ta yi murmushi sannan ta ce, "Kin san waye Abu Turab?" Kallon mamaki ta mata don bata fahimci me take nufi ba. Magajiya ta ɗan yi ajiyar zuciya ta ce, "Khadija, baki san waye yaron nan ba? Wannan maciji ne wanda dafinsa ke da tsananin zafi. Kin san yaron nan idanunsa biyu amma yake nuna makaho ne? Kin san ya tsane ni da mahaifiyarki amma yake nuna miki so dan kawai ya yi amfani da ke? Mu ne jininki, mu kaɗai ne muka san darajarki. Ba za mu taɓa cutar da ke ba." Ganin Khadija ta zare hannunta daga cikin nata yasa ta tsaya da maganar tana binta da kallo. Sai kuma ta miƙe sannan ta yi murmushi ta ce, "Umma babba, Ba zan ce na san Yaturab ba, tunda ba tare muka yi rayuwa da shi ba, sai dai na manta ban faɗa miki kalma ɗaya ba. Ni ce nake son Yaturab, ba shi yake so na ba. Ta juya tana tafe kamar wacce za ta faɗi, don ba shakka kalaman Magajiya sun zo kawo mata ruɗu cikin kwakwalwarta. Maciji yana gani, amfani da ita. Ba shakka ba don ta yi saurin katse ta ba, da alama da sai ta canza mata ra'ayi a zuciyarta. Kallon ƙofar da ta rufo ta Magajiya ta yi, a ranta ta ce, Allah sarki, wannan kenan. Ko me ta ce a ranta kawai, kuma haɗu kawai a littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na ku ɗan Salma, ku huta lafiya.